Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sadauki na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Maza shafe su a jikinki. Ki saki jiki da ni, ni ba uwar miji ba ce, ni uwa ce a gurinki. Kar ki saka kunya. Kar ki sake kunya ta yi miki shamaki da ni, don abin da zan yi wa su Nazifa shi zan miki. Karɓa, duk da na san mijinki babu abin da zai miki, amma kina amfani da wannan turaren, yana da kyau. Idan ba kwanciya ba kar ki saka, kin ji ko? Ni ba ni da damuwa, insha Allahu idan ya samu lafiya dole na kai ki wajen Hajiya Falmata. Duk sai kunya ta hana ta sukuni, ban ɗaki ta shiga ta gyara jikinta tsaf. Ta fito cikin riga da wando masu kyau na barci, himar ta ɗaura a kai sannan ta fita don ba ta ga Ummi a ɗakin ba. A hankali take tafiya kamar mara gaskiya haka ta tafi har ɗakin shi. Yana zaune daga shi sai towel a ƙugun shi, hannun shi riƙe da mug ɗin yana shan tea ɗin. Jin motsin ƙofa ya sa ya ɗago kan shi. Suna haɗa ido ta yi maza za ta rufe ƙofar sai a kan yatsanta. Ƙas! Ƙara ta sa tare da daka tsalle tana haifar da hannunta cike da tashin hankali. Ajiye mug ɗin ya je ya riƙe hannun da ya ja. Sakawa ya yi a cikin bakin shi, zugi da zafi ya sa ta shige jikin shi tana rintse idanunta. Da ƙyar ya samu hannun ya yi mata sauƙi sai lokacin ta tuna da abin da ta gani. Wai don ta gan shi da towel, shi kuma ƙamshin mix ɗin turaren jikinta yake shaƙa, janyo ta ya suka kwanta. Duk da haka hannunta na bakin shi don kamar ya samu big bomb haka yake tsotsa. Zare hannunta ta daga bakin shi ta ci kwikwiyo himar don wani iri da ta ga idanun shi sun koma mata kamar wanda ya sha wani abu. Bauchi. Lokacin da Surayya suka bar gidan Baba Ladan tana zaune a cikin motar. Kallon ta Aliyu ya yi sannan ya maida idanun shi kan hanya ya ce, ban fahimci komi ba. Kina nufin ba ki da iddar Sadiq? To a kan me? Sabida ina son ka. Shi yasa na ƙi yarda da shi, wa kai zan ba wa, ba zan ba wa kowa kaina ba sai kai. Ka gamsu? Jinjina kai ya yi cikin gamsuwa da abin da ta faɗa ya ce, good. Amma wallahi inda ni ne sai na lashi sadakina. Ba macen da za ta gumama min auren ƙwalele. Babu wannan alfarma a tsakanina da mace. Ko kina so na ko ba kya so na sai na amshi abin da kike gadara da shi. Cike da mamaki take kallon shi, ranta kuma ya gama ɓaci. Suna daidai Nasarawa ta ce, Malam, tsayar da motarka. Yadda ta yi magana ne ya ba shi mamaki don dole ya fakin. Kallon ta yayi tana ƙoƙarin buɗe motar ya ce, my beauty, mene da zafi haka da kike neman fita daga motar? Harara ta galla masa cike da tsiwa ta ce, wato idan mace bai ta yarda da kanta ba fyaɗe za ka mata saboda rashin imani. Wai me kuka ɗauki mata ne marasa daraja da ƙima? Yanzu kai har za ka auri macen da ba ta son ka kai using energy ɗinka a kanta? Shin ya kake tunanin za ta ji? Ka san irin azabar da mace take ji a ranar farkon haɗuwa da namiji? Macen da kake so ma ya ta ƙare, balle wacce ba ta son ka. Ƙoƙarin kare kanta za ta yi ta hanyar ƙin baka kanta. Dan sai me zai faru? Dan sai me zai faru? Use all your power and raping her ko? Aliyu, mazajen da suka san ciwon kansu ba sa bin mace da ƙarfin cin tuwo. Cikin laluma suke binta kafin su samu natsuwa da ita. Dan Allah ba dan ni ba ko dan nan gaba, kar ka yi amfani da ƙarfinka akan mace. Wallahi akwai more pain, ka ji? Kallon ta yayi jikin shi a sanyaye ya shafa fuskarta sannan ya ce, I promise you hakan ba zai taɓa faruwa ba insha Allahu, believe me. Gyaɗa masa kai ta da idanuwanta da ya ciko da ƙwalla. Motar ya tada suka bar gurin, har gida ya kawo ta. Ya ce, ina ji a jikina kamar mun kusan zama inuwa ɗaya. Dariya ta tana ɗaura niƙaf ɗinta ta ce, me kake ci na baka na falling down? Allah ya kai mu gobe insha Allahu mun zama haka. Hannunta ta haɗa masa ya ba da shape ɗin love sannan ta fita daga motar da sauri don kunyar shi ya gama rufe ta. Tana ganin ya bar gurin ta nufi cikin gidansu, zuciyarta na bugawa, da ƙyar ta shiga. Ai kuwa ta samu Hajiyarta na zazzaga buhun bala'i inda take cewa, Hajiya Jummai da Maman Small, burinku ya cika. Kun kaso min auren 'yata. Shi ne kuka mata wani asirin ta fara yawo ko? Duk zan shigar da ku ƙara, Allah ya isa ban yafe ba. Kuma ita ma za ta zo don kan ubanta. Sai ta koma gidan Abubakar, in ba haka ba ta nemi wata uwar ba ni ba. Wallahi Hajiya babu inda zan koma. Kawai ki bari na auri Aliyu na haka kawai. Na yi na farko yanzu kuma ki ce wani abun, babu asirin da aka min, kawai manta da batun yaya. Ki sa min albarka na auri Haidar. Ko Hajiya ta?
Idan ran Hajiya Rabi ya yi dubu to ya ɓaci, ba ta san lokacin da ta lailayo mata wani mugun bamagujen ashariya ba inda ta haɗa da ƙunduma-ƙunduman ashar ta maka mata. Inda take shiga ba nan take fita ba, ta ce tun da nake a duniya babu wanda aka taɓa wa baƙin ciki irina. Saura shekara guda Yaya Barde ya tsaya takarar gwamna, amma da ke aka haɗa baki aka kashe min burina. Na gode, wannan shi ne ladan haihuwarki da na yi. Kuka ne ya ƙwace mata. Safiyar Juma'a da wuri ya fita ya bar ta a ɗakin tana gyara ko'ina. Gurin aikin shi ya je ya musu bayanin ba zai samu ba, daga nan asibitin da take aiki ya je ya faɗa musu. Sannan ya biya ta gidan shi ya kwaso musu kayan sawarsu. Sannan ya dawo ya same su a kicin suna ta aikin abin karyawarsu. Shiga ya ciki ya fara naɗe hannun rigar shi sannan ya kalli Ummi ya ce, Ummi na, barka da asuba, da me zan taya ku? Cike da farin ciki ta kalle shi sannan ta ce, lafiya lau, ya jikinka? Ɗauke wuta ya ƙi kula maganar. Wajen nan na isa sai da ya saci kallon Ummi ya ga ba ta kallon su. Cikin sauri ya sumbaci wuyanta da kumatunta, kunya ce ta kama ta. Sauri ta zame jikinta daga gare shi tana kallon Ummi, wacce ta juya musu baya tana wanke hannunta amma fuskar ta ɗauke da murmushi. Ganin yadda yaronta yake iya bayyana shauƙinsa a gabanta. Lallai babu abin da ya kai so tasirantuwa. Tana gama wanke hannunta ta ja Larai daga ɗakin girkin, ai kuwa yana ganin haka ya koma ya rungume ta ta baya. Yana magana ƙasa-ƙasa. Juyo ta yayi yana kallon cikin idanunta mai ɗauke da yalwataccen gashin ido, iska ya hura mata ya ce, na ga alamun. Shiru yayi yana ƙarewa fuskar ta kallo kamar wanda ya tashi cikin cutar makanta. Lumshe idanunta ta yi jin yadda ya janyo ta sosai ya haɗa fuskar su guri guda. Kau da kanta ta yi cikin kunya ta ce, don Allah ka bar ni. Ban wanke bakina ba kuma ba ka jin kunyar Ummi ne? Gaskiya kana kunyata ni a gaban mutane. Kanta a sunkuye yake. Ɗago kanta ya yi fuskar ta ɗauke yake da son ɗago fuskar shi. Haba, da gaske ina kunyata ki? Oh, sorry, mu je ki taimaka min na yi wanka kin ji? Yadda ya maganar abin sai da ya bata dariya, fita ta yana biye da ita har ɗakin su. Ita ta haɗa mishi ruwan yana zaune ta fito ta ce, na gama haɗa maka ruwan wankanka. Ok, ba ki ƙarasa aikin ki ba. To waye zai cire min kayan? Zaro ido ta yi za ta fita daga ɗakin. Riƙo himar ɗin ta yi dole ta dawo da baya kafin ta san abin yi ya sunkuce ta sai ban ɗaki. Ƙarfe 11 na safe musu a cikin garin Bauchi. Daga Sir Abubakar Tafawa Balewa International Airport a nan suka samu motar gidan gwamna. Suna jiran su gidan sarki suka fara zuwa suka gaishe shi. Sannan nan ya sa masu Sadauki albarka inda ya nemi alfarma in ba zai takura ba zai ba shi 'yar shi Hajara. Shiru Barde ya yi sannan ya ce, Allah ya taimaki mai martaba. Ai duk abin da ka ce ɗaya ne, dukkan mu mallakinka ne. Murmushi sarki ya yi bayan ya maida idanun shi kan Sadauki wanda bai yi maraba da batun sarki ba, sannan ya kalli Nanna wacce jikinta yake rawa saboda tsananin damuwa. Ya ce, Sadiq, kai da iyalanka ba ku yi maraba da batuna ba. Kai ka ɓata rai, ita kuma tsoron zama da kishiya ya sa jikinta na rawa. Kenan dukkaninku ba kwa son baƙuwa a cikinku. Ku kwantar da hankalinku tunda ba kwa so, Allah ya yi muku albarka da zuri'a ɗayyiba. Ba kunya Sadauki ya amsa da amin. Daga ƙofar fada Government House suka wuce, nan ma sai da mai girma gwamna ya wa Sadauki tayi. Ba kunya ya ce, yallaɓai a min afuwa. Wacce nake tare da ita ta wadatar da ni. Yana gama faɗin haka ya saci kallon Nanna wacce duk sai ta ji ta a takure. Nan ma alkhairi mai girma gwamna ya yi mata sannan suka nufo gidan Baba Ladan. Jikinsa a sanyaye amma ban da Barde, shi yana gaba su kuma suna baya. Riƙo hannunta ya yi suka sarƙafe juna har cikin gidan suka shiga. A lokacin Mimi ta ga zuwan su sai da ta shiga har cikin gidan ta ga Nanna ce da gaske ba wata ba. Ai kuwa a guje ta sheƙa gidansu. Hajiya Fatu tana zaune ta buga uban tagumi ga Sailuba a gefe ita da Lawisa suna zage-zage da juna. Fauziya da Fa'iza suna can gefe kamar mayu sun manne da juna suna magana kuskus. Ba ka jin me suke cewa. Sai Zuwaira ita ma karaƙainar yaranta ne yake tashi sai zagin su take yi. Ƙofar Maman Anas kuwa Sabon fenti aka masa da alamun mai kuɗin gero ya sheƙo aure kenan. Hajiya Fatu, kin ga kuwa nan na yadda ta koma kamar an wanke ta a inji? Wallahi sun zo daga Abuja. Tana gama faɗin haka tare da yaki. Zumbur ta miƙe tsaye ta ce, jar uban can, ke ba na son ɗiban albarka, 'yar iskar da gaske kike? Jar uban can, ba fa na son haka. A kan me zan miki ƙarya? Da kin ajiye baƙin ƙudurinki a kanta, don ko gidan da za ta zo tare da mijinta za ta zo. Ba ki ga yadda suka shiga gidan ba. Wai ni kam Hajiya Fatu me za ki yi wa Nanna bayan abin arzikin da mijinta ya mana? Ni ba yanzu na daina hassada don ko ka yi taki ce ga wanda ka yi wa, kuma duk abin da ya faru ku ne silar. Kun hana ta farin ciki da walwala, gashi Allah ya ɗaga ta. Allah ya ɗaga ta sama ya nuna miki duk sharrinki zai koma kanki, tun da gashi nan Allah ya nuna miki izayarki da abin da kika mata. Kun ƙwace mata soyayyarta, gashi nan Allah ya nuna miki iyakarki tun ba a je can ba. An sako miki yaranki duk biyun, kin ga wa'incan guda biyun, kin san me suke aikatawa? To ki bincike su. Fatan da kika wa Nanna na tabi maza, gashi nan ita ba ta yi ba, ke naki yaran sun yi. Tunda wancan zaman da suka yi neman mafita suke na zub da cikin jikinta. Dariya Mimu ta yi irin na takaici sannan ta ci gaba da cewa ina son na yi karatu. Kin dakushe mana baiwar da Allah ya yi mana. Na haƙura na zauna, duk mijin da ya zo gurina yau gobe da lalata zai zo min. Ni kaɗai ne kuka har da hawaye. Kin zalunce ta, Allah ya maida kanmu. Wallahi Hajiya matuƙar Nanna ta shigo baki nemi yafiyarta ba har abada ba za ki taɓa farin ciki ba. Kai Hajiya, kin yi abubuwa da yawa wallahi baki ga komai ba. Sai ranar da kika wayi gari kowa ya juya miki baya. Fita ta da gudu cikin tashin hankali da ɗimuwa, ko gabanta ba ta gani. Abin ya zo ga rashin dace. Wata jeep ta kawo ita ce unguwar ta sauke mai mota yana ƙoƙarin yin rabas kawai ya ciki da ita ya haɗa ta da wata mota, faɗuwa ta yi. Yunƙurin miƙewa ta yi ta bi ta kanta, wani razanannen ƙara ta yi wanda sai da ya karaɗe unguwar baki ɗaya, abin da ya ɗago matasan unguwar suka iso a guje aka shiga ɗaga ta. Nanna, Nanna, wani yaro ne ya shiga gidansu ya faɗa. Ɗan kwali a hannu Hajiya Fatu ta fito. Ganin ta da Mimi ta yi ya sa ta kau da kanta ta ce, kar ku bari ta taɓa min gawata. Ni Nanna nake so ta mun komi, sai babana da yayuna maza. Kar ku kai ni ɗakin Hajiya Fatu. Gidan Baba Ladan. Gidan Baba Ladan ko Yahuza ne ya shiga ya shaida musu abin da ke faruwa lokacin Baba Ladan yana cin ƙaniyar Sadauki inda ya ce sai ya sakar masa Safinat. Ita kuwa kuka take tana manne a jikin shi. Jin abin da Yahuza ya faɗa ya sa ta miƙe da gudu ta fita. Ganin ana ƙoƙarin saka Mima a mota da sauri ta isa gurin lokacin Mima tana kiranta. Riƙe hannun Mimu ta ce ga ni nan ‘yar uwata. A hankali Mimu ta ce Nanna ki yafe. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta saki hannun Nanna. A hankali Nanna take ja da baya ji ta yi ya riƙe ta gam. Ta juya ta rungume shi tana sakin ajiyar zuciya. Sosai ya riƙe ta a jikin shi. Kifa kanta ta yi ta saki kuka mai matuƙar cin rai tana rungume a jikin shi ya shiga gidansu da ita. Hankalinsu Hajiya Fatu da yaranta ya yi dubu ya tashi. Ganin gawar ‘yarta a kwance a ƙasa jini na fita a jikinta. Ɗago kai ta yi cike da ɓacin rai ta ce baƙar munafuka me kika zo? Kin cinye min kurwar ‘ya annamimiya tsinanniya. Wallahi kamar yadda Mimu ta mutu ke ma sai kin bi ta. Tun da nake bata taɓa min rashin kunya ba sai a kanki. Na rantse matuƙar ina numfashi sai na ga bayanki. Wannan magana da ta yi ba ƙaramin ɗaga hankalin Sadauki ya ba har zai juya da ita su fita. Suka jiyo murya daga ɗakin maman Nanna tana cewa wallahi ko ciwon kai Safinatu ta yi sai kin ƙare rayuwarki a gidan yari. Idan kuma kina tantama ki gwada, mara hankali kawai. Ita da kika daɗe kina zaluntar ta ba uwa ba ce ta haife ta? Wallahi tallahi kin ji rantsuwar musulmi kenan. Kika taɓa ta ko da wasa za ki sani. Juyawa ta ta kalli Sadauki ta ce shigo da ita. Juyawa ta ta kalli Sadauki ta ce shigo da ita ciki. Kaji? Ɗakin ya shiga da ita ya kwantar da ita a kujerar ɗakin har zai miƙe ta riƙe hannun shi idanunta rufe. Muryarta a raunane ta ce ina matuƙar tsoro don Allah ka zauna kar wani abu ya same ni. Na san Hajiya ba ta da kirki tunda ta ce za ta yi sai ta yi abin da ta faɗa. Shafa kanta ya cikin kulawa da so sannan ya ce kar ki damu babu abin da za ta miki. Ba ki ji abin da matar ta ce ba, babu wanda ya isa ya taɓa ki. Ki yi barci maybe idan aka yi jana'izar Zan sake shigowa, idan ban shigo ba sai dare in na zo ɗaukar ki. Limshe idanunta tai tana ji ya sumbaci goshinta tare da shafa fuskarta, sannan ya fita a ɗakin. Yana fita matar ta shigo ɗakin, ta kalli Nanna, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Sannu ko? Ko na duba miki maganin ciwon kai ne?" Girgiza mata kai ta yi alamun a'a, saboda wani mugun ciwon kai ne ya riƙe mata kai. "Allah ya sawwaƙa, kar ki saka damuwar waccan matar don ita a kullum haka take. Tunda ta hana ruwan wani tafasa, wutar nata ne ba zai kama ba, a juri zuwa rafi." Haka dai ta surutu, Nanna kam bata iya ko buɗe idanunta ba. Hajiya Fatu da Zuwaira suka wanke gawar Mimi aka tafi da ita masallacin fada. Ƙarfe 2:30 ranar Juma'a aka kai ta makwancinta na gaskiya. Allah ka sa mu cika da imani, Ubangiji ka kyautata ƙarshenmu. Amin ya Allah. Sai kusan la'asar suka dawo, Sadauki bai sami shiga gurin Nanna ba, amma ya shiga ya musu ta'aziyya. Ya dai bari na leƙa gidan su Surayya da Hajiya Rabi on top. Bayan an dawo daga kai gawar Mimi, Baba Ladan ya kira Alhaji Abdullahi ya masa magana da kuma halin da Sadauki yake ciki, yadda dai suka yi da Surayya. Godiya ya yi wa Baba Ladan sannan ya ce, "Na amince idan aka fito la'asar a ɗaura mata aure da Aliyu." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.